Ashiru. Ashiru. Wai kai wani irin mutum ne haka? Kai baka gajiya da bacci ne sai ka ce ka sa? To wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka zo ka kwanta min akan kujera ka dinga bata min kujera da gumi ba. Duk wani namijin arziki yana waje yana gurin aiki, amma kai ka zo ka nemi guri ka kwanta kana bacci, to tashi za ka yi ka fita. Jibi yanda ka kwanta kana ta haɗa uban gumi, salon dukka bi ka bata min yadin kujera. Ashiru, ba zan lamunci wannan abin ba fa.
Kin san fa yau gaba ɗaya ba mu da wani aiki a ofis ɗin. Shi sa na ga ma na je ba wani komai ba ne. Shi sa na ɗake so in kwanta in ɗan yi bacci.
Ok, idan ba aiki za ka yi ba za ka fita ba? To ni ina da buƙatar ka fita. Dan baƙi zan yi, ƙawayena ne za su zo.
Haba dan Allah. Yanzu bakin naki sun fi ni.
Ok, kana nufin sai ƙawayena su zo sai su tarar da kai a gida gododo kana bacci, suna zaune kana kwance ko? To tashi za ka yi ka fita wallahi, tashi ka fita.
To amma dai shikenan, bari na ci abinci sai in fita.
Waye zai maka abincin? Ni? Ban yi da kai ba. Abincin da na girka daga ni sai ƙawayena. To jiya a gidan nan ko shara ba kai min ba. Sannan kake gyaɗa kai kana tunanin yau zan maka girki ka ci. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba za ka tashi ba? Wannan ba rayuwa ba ne wallahi da ka ɗaukar wa kanka. Ka sake hali kuma. Hello Sadiya? Haba dan Allah, haba Sadiya. Wallahi ku nake jira tun ɗazu in gaya miki. To ki yi haƙuri dan Allah ku zo. To shikenan sai kun zo. Wai me kake yi?
Sai ka dinga tafiya kana tangadi kana haɗa hanya, wannan ai sai a dinga zargin ka.
Ali? To yunwa ƙarya ce? Yunwa nake ji.
To kuma ya za ka fito daga gida kuma ka zo kana maganar yunwa?
Daga gida nake, to amma ban ci ba.
Kai naka gidan ba gida ba ne, gidan wuƙa ne?
To amma dai gidan takuba ne dai, tunda dai nace maka dai daga can nake, daga can nake, kuma ban ci ba.
Wannan kai ko ɓeran masallaci sai haka wallahi. A ce kai kullum a yunwa kake? Ha ba kiciciya. Kai a baka ba baka ba abin nan ba. Anya dan Allah dan Annabi wannan matar taka ko ba jona ma ita haka da sufa gidu ba kuwa? An yi bincike ko anya tana son ka kuwa? Anya ba rufa rufa aka yi ma ba kuwa? Anya ba asiri aka banka aka auro ma ita ba kuwa?
Kaga Ali, ni fa na san halin da nake ciki. Yunwa ba ta da hankali. Ni a san yadda za a yi da ni neman man abinci da Allah da Annabi in ci.
Shikenan. Bari a shiga sai a ɗauko maka. Amma gaskiya dole na canza salo, a canza taku. Eh, ba za a bari ba da ƙibarka da girmanka da tumbinka kana tafa da ƙasa tana amsawa. Amma yanzu mutum ka komo sai gemu. Iye, wannan sai shiga inuwa gemun kama dinga hutawa. Ka bi ka ƙare? Kai ana rama kai har ta kama ka rame? Iye, sai aukin kunnuwa.
Ah, ni ka je ka ɗauko min abincin nan ci dan Allah.
Zan ka zama dole mu. Haka za a dinga daurewa ne maka.
Hello? Wai me kake ne tun ɗazu ina ta kiran wayar ka ki ɗagawa? Ka ga malam, kada fa ka ga na ce maka ka fita ka je ka nemi guri ka shantake ka zauna. To duk ma abin da kake, ka yi maza maza ka bari ka zo gida, don ina son zan aike ka. Tambaya ta ma kake menene? Kai? Eh lalle ka samu bakin magana tunda har na ce maka ka fita. To wallahi tallahi idan baka dawo ba in dai har ka zo to zaka same ni a gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranki daɗe.
Aliyu. Barka dai.
Barka da aiki.
Barka dai.
Ya aiki?
Lafiya lau.
To Allah ya rufa asiri.
Madalla.
Allah ya taimaka.
Yawa. Ni ku Aliyu dama ina so idan ka shigo in maka magana akan abokinka Ashiru.
Okay.
Wai me yake faruwa ne kwana biyu na ga baya zuwa aiki, kuma ma idan ya zo yana zuwa late dai haka. Kuma sannan na fuskanci kamar ana samun matsala wajen ayyukan da ake yi a ofis ɗin nan gaskiya. So ba na son a samu matsala ya zama an ɗan zabtare mai wani abu daga cikin albashinsa. So me yake faruwa da Allah?
Gaskiya ne. Wato Hajjiya, Ashiru yana cikin matsanancin yanayi ne. Yana cikin takurar rayuwa. Kuma gabaki ɗaya ba wai a ko'ina ba ne. Matsala a gidansa ne, game da iyalinsa ne. Wani lokacin ma abincin da zai ci, ranki ya daɗe, sai ni na je na ɗauko shi sannan yake samu ya sa a bakinsa.
To me yake faruwa?
Subhanallah, Ashiru?
Shi ya shirya ya gani. Abubuwan ma fa da kika ga yana yi, gabaki ɗaya yana yin su ne kawai. Daurewa yake saboda kar ya zauna haka. Amma shi ya san irin cikin takuran da yake. Ta kai ta kawo duk abin da zai yi. Ya dai ka san ƙanƙanin yaro da mahaifiyarsa haka yake yi da wannan matar tasa. Sai ya nemi izini yake fita.
Subhanallah.
Sai ya nemi izini yake kwanciya, sai ya nemi izini yake duk abin da zai yi. Daidai da wurin aikin nan ma sai ta yarda. In bai yarda ba, in ba ta yarda ba, ba zai zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me ya sanya haka? Hai, mata, mata, mu mata sai haƙuri. Amma gaskiya wannan ita matar tashi abin yayi yawa. Anya wannan matar tashi tana so ta shiga aljanna kuwa?
Haka yake Hajiya. To ba mamaki Hajiya, ita irin kalan neman aljannan tata kenan.
A'a, haba haba, kai ma ka sani ai ba sai an faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce mace ta gida tana yin biyayya ga mijinta, bai kamata a ce ta sa mijinta a cikin irin wannan halin ba.
Shi dai tun da ya je kwaso ta dai aka samu wannan matsalar Hajiya. Ba sake da ya fi haka ai ƙiba, ya fi haka komai.
Subhanallah.
Tsabar Ashirin da ƙyar yake motsawa da ai, ya ajiye tumbi da kumatu, ya fi haka.
Ashirin. Subhanallah.
Amma tun da aka abin nan kina ga mutum idan ya wuce ta kusa da mota ma ta yi babban iska irin tirelan nan sai mutum ya nemi ya faɗi.
To, Allah ya kyauta.
Amin amin.
Amma da Allah ina so ka je ka same shi. Ka ce masa ina neman shi ya zo.
To shikenan ba matsala, insha Allahu gobe zan je in same shi.
Okay?
Shikenan ni zan wuce.
Ba damuwa.
Ta huta lafiya.
Yawa, na gode.
Ashiru, magana nake so in yi da kai. Kuma ba wai don wani dalili ko don na girme ka ba. Ina son baka shawara ne akan abin da yake faruwa. Ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Shekara da shekaru kana aiki, amma kullum ba wani ci gaba. Duk wanda kuka fara aiki tare da su, wannan ya samu promotion, wannan ya samu promotion yau, amma kai kullum kana nan jiya yau. Hakan ya tabbatar min da cewa ba wani abin kirki kake tsinanawa ba a gurin aikin nan.
Abu ne na lokaci. Wataran ba sai labari ba, ni ma iya ƙoƙari na ina yi, ni dai iya abin da na san zan iya yi. Ni shi nake yi. Lokaci in Allah ya yarda ni ma za a ƙara mani.
To lokaci, ai ni ma na san lokaci ko? Amma kullum ba ci gaba, kullum magana guda ɗaya ce? Ya kamata dai ka san abin da kake yi.
Ina ji ana ƙwanƙwasa ƙofa ne.
To je ka gani.
Subhanallah. Ah, Ali?
Eh Ashiru.
Ashe kai ne?
Wallahi ni na tafi.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Haba Ashiru, wannan wace irin rayuwa ce? Ai ta kiran wayarka an kira an kira fashin shurin masaki amma ka ki ɗagawa?
To ai mun abuwa.
Ka san ina da matsalar batiri ne. Batirin wayar ta ne wani iri ya ma riga ya ma mutu dai yanzu gaba ɗaya.
To yanzu irin wannan shi da wani abu na arziki, na ci gaba, na samun ɗaukaka zai zo maka. Baka da waya, me amfaninta? Ye, wani yana ce batir ya gagare ka? To wani abun alheri ne ya zo maka.
Na.
Ga sha irin wannan abin da nake gudu kenan. Yanzu ka kusa kai losing, ba din ni din ma mai ƙaunar ka ba ne. Eh, da ma ni ma dan ciki baki ne, kaga ba dama in zo yi ma wannan bayani.
A'a ba ina ai kai na san ba na nan ba ne, ai na san kai ai masoyi ne na gaske.
Yawwa. Abu ne na ɗaukaka, na ci gaba ya zo maka.
Eh. Alhamdulillah.
Yawwa, ranka ya daɗe ita, eh, yallaɓiya kenan a ofis.
Eh to. Eh.
To, akwai wani al'amura da suka taso.
Eh.
An ce ana buƙatar ganinka saboda gobe za a yi tafiya, za a je Kaduna da sassafe.
To.
Sai ka shirya, ka buga wanka, ka ɗau wanka kamar ranar Idi. Haka za ka fito.
Kana nufin dai promotion yanzu?
Eh, promotion mana, ci gaba ne ya zo maka.
To alhamdulillah.
Ɗaukaka.
Alhamdulillah.
Al'amura komai zai zo ma normal, shi yasa ake buƙatar ganinka.
Eh.
Sai kai shiri mai kyau, a fito, a gyara gemu, a gyara gashin baki.
Eh, Allah ya yarda. Eh. Ba matsala.
Kar a bar shi kamar jelan nan ta tsatso, a gyara shi da kyau. Ya fito saboda ci gaba ne ya zo maka.
Ba matsala. Gaskiya ne.
Ban so kai losing.
Alhamdulillah. A wannan ai ba matsala ba ne. Yanzu ƙoƙari zan yi in samu in shiga ita ma in gaya mata.
Yawwa, a je a gaya mata, tunda na sai ta take juya ka take baka umarni, sai a nemi umarninta.
Ta zan yi? Ba matsala, Allah ya zan shigo.
Yawwa, tabbata an shirya fa da Allah, da sassafe za a yi tafiyar nan.
Ba komai. Godiya nake Ali.
A yi wankan nan da kyau, sannan kuma a cika ta.
A zan shigo.
Yawwa.
Ai ci. Ita ma murna za ta yi ma da abin ma yi ma. Alhamdulillah, masha Allah.
Me ya faru?
Ai tunda kika ganin na waje baki ai kisan ai tawaru. Wato ke ɗin nan, wato ke ɗin nan mamaki ke bani.
Me ya faru?
Sai ka ce mai irin yan duba-duban nan.
Kamar ya duba duba na ga dai ka shigo kana washe baki.
A'a, abin da nake nufi. To yanzu dai kika min maganar ya za a samu ci gaba. Kina ta maganar ya kamata in samu kaza kaza. To yanzu yanzu nan Ali ne ya zo min da albishir. Ya ce an kira na ba a same ni ba. Maganar promotion ce yanzu ni ma ƙarin girman za a yi.
Allah.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Yanzu an ce za mu shirya nan da goben Allah ya kai mu za mu tafi Kaduna. To idan mun je a nan ne za a yi abubuwan a can komai ya daidaita.
Kaduna kuma? Me za a yi a Kaduna?
Eh, ai a can ne za a yi program ɗin tunda yake aiki ne na federal government, to kuma Kaduna aka zaɓa a matsayin gurin da za a yi wannan tantancewa.
To don Allah, don Allah a shirya shawarar da zan baka. Don Allah banda kalle-kallen 'yan mata.
Ni ya haɗa da 'yan mata ni da nake da ke, oh wata kuma mace ni zan kalla yanzu.
Magana nake maka kana mayar min da maganar da nake maka, Musa min kenan kake.
A
Banda kallon 'yan mata, banda kule-kulen 'yan mata. Sannan kuma banda baccin mota.
to abin da za a yi kawai ki soya min gyaɗa. In na zuba ta aljihuna da zarar na ji gyangyaɗi kawai in ɗebo in murmushe in watsa ba ruwana da bacci har in dawo in Allah ya yarda.
Waye zai saya maka gyaɗan ni?
Eh, haka ne fa. Na siya to, na siya.
Au saboda kaga na zo na zauna muna magana da kai shine har ka samu damar ka ce in soya maka gyaɗa? To, yanzu dai abin da za a yi ma. Duk da na san ma na tambaye ka nawa ne albashinka ba sani kai ba. Idan ka je zaka ba da lambar da zaka dinga ganin alert. Ka ba da lamba na. Naga kana ɓata rai.
Ina tunanin yadda abin zai kasance ne ai ba wai ɓata rai nake ba, ba ɓata
Ba zai yiwu ba ne?
rai. Ba dole yiwu ba, zai yiwu sosai ma ko zai yiwu, zai yiwu.
Oh. To sabida kai baka san planning ɗin rayuwa ba. Baka san me ma na tsara mana ba. Sabida kaga baka san me za a siya ba, me za mu yi amfani da shi. Duk wannan ni na sani. To idan na san nawa ne yawan albashinka, sai in san me da me ya kamata mu yi.
Shikenan, ba matsala.
Don Allah Ashiru ka kula.
To yanzu abin da nake so, duk abin da kika san zan yi miki yau da na goben ma ki haɗa min su duk in yi in gama, tunda kin ga gobe da wuri za mu tafi.
Da wuri za ku tafi?
Eh, ai da yake an ce ƙarfe 9 ne program ɗin, don haka ya kamata mu yi asubanci mu tafi da wuri.
Ok. To yanzu abin da za a yi ka sauke min girkin can. Idan ka sauke ka zuba min shi a flask.
Ni daga nan na zubo na don yunwa nake ji.
To ka ci a can dan ba za ka zo ka ɓata min kafet ba. Yauwa ka haɗa min wannan zoɓon mana.
Ashiru, na samu labarin duk abubuwan da suke faruwa da kai. To amma ka kwantar da hankalinka.
Kar ka damu. Don Allah ina so ka kwantar da hankalinka ka samu nutsuwa. Na ba da sunanka. Na sa a yi maka promotion.
Allah ya saka da alkhairi.
Za a ƙara maka girma saboda yanayin rayuwa yanda yake. Ina so ka samu dai abubuwan da zai zama sun taimaka maka a rayuwanka.
A kiyaye ganganci da sakin baki akan janibi na Rasulallah. Ka zo kana cin alfarmarsa sannan kana taɓa haƙƙinsa. Shi ya yi mame za ka yi mar ayo hattara da muƙaminsa. In ba ka san sa tattara ko mazanka ka bar duniyar tasa. Amma kar ka doshi kiyama don ku
Gaida Zabiya Usaina Muhammad Kabara da wannan wake na yaban fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hukumar 'yan sanda na sanar da mu cewa dukkanin wanda ya san nasa ya yi tafiya daga Kano zuwa Zaria a wannan safiya. An samu gagarumin haɗarin mota inda motoci kimanin guda biyar suka yi rugun tsini. Don haka wanda ya san akwai wani nasa da ya tafiya ya hanzarta zuwa asibitin Gagarmi domin ya duba ko da wanda nasa ya shafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da fatan Allah ya kiyaye waɗanda suka rasa rayukansu, kuma Allah ya ji kansu ya gafarta musu da rahama.
Na shiga uku.
Kuna sauraron shirye-shirye ne daga gidan rediyo na ARA.
To, ni kuma ya ce min za shi Kaduna. Matarsa ce. Dan Allah ki bashi waya.
To kuma haka ake ba gaisuwa ba komai kin kira waya kina wani wai meye da menene? Ha, haka ake? Ke ba kya girmama manya ne? Ha?
The number you are calling is not available at the moment. Please try again later. Wannan lambar da aka buga ba ta aiki yanzu, a sake bugawa a gaba.
Ashiru. Ni za ka mayar mahaukaciyar iska? To ai muryarka ko a ina take ba ta ɓuya.
Bani, bani, bani waya. Bani. Hello?
Wannan shine promotion ɗin da ka samu?
Allah sarki. To yana wajena ya samu promotion. Kala biyu. Na farko, ya samu promotion a wajen aiki, za a ƙara masa girma. Na biyu kuma ya samu matar da zai aura, wato ni kenan, wadda za ta dinga yi masa ladabi da biyayya. Ba irin ki ba, sakarya kawai. Hashiru. Hashiru.
Na'am, in ke daɗe.
Irin wannan yanayin kake ciki? Wace ce wannan? Ita ce matar taka da ake bani labari dama? Subhanallah. Hashiru.
Na'am.
Ina so ka kwantar da hankalinka. Ashiru, ina son ka aure ni. Idan ka aure ni, insha Allahu za ka samu kwanciyar hankali. Kuma sannan za ka samu ladabi da biyayya daga wajena, irin yadda mata take wa mijinta. Ba irin matarka ba. Insha Allahu za ka ga bambanci.
In ke daɗe.
Amma matsayina da naki ba ɗaya ba. Ta yaya haka zai yiwu?
Ashiru kenan. Kar ka duba wannan. Ni dai ina so ka amince da abin da na faɗa. Kuma insha Allahu idan ka aure ni za ka canza, za ka ga sauyi, hankalinka zai kwanta. Kuma sannan a yanayin yadda muke a ofis ɗin nan za ka zama kamar matsayina. Wato za ka dawo kamar matsayina a yanzu. Ni kuma zan dawo kamar matsayinka.
Gaske?
To ai wannan shi ne auren.
To yanzu ranki ya daɗe, wa zai ki wannan? Allah ya saka miki da alheri.
Amin Ashiru.
Ni ma I love you rututu.
I love you too.
Thank you very very much. Thank you very barkatai.
Na shiga uku. Kada fan saki maciji a ciyawa. Kai!
Wanda duk ya samu kansa a wannan yanayin ya samu matsala. Ka bari ma to kin ga dai a finally dai gashi dai an sa ni gumi, ko ba haka ba? Neman halak da wuya. Ko da ke an ce barawo ma ya ce ita ma wai haram ba baya ba. A wadda ta samu kanta a wannan yanayin, wasu matan sukan ɗauka cewa hakan kamar gata ne, wani abin daɗi ne, su samu miji sai ta tuburbuɗa shi. To babu hikima a ciki, babu dabara. Domin dai shi miji a bi shi a zauna lafiya. Idan har aka yi wannan abin, to gaskiya wadda ta yi wannan to ta san da sani. In ta ji daɗi a irin wannan lokutan da take jin daɗi, daga baya za ta zo ta rafka uban nadama, kuma an je can za a je a tarar da sakamako.
Ta shiga haka.
Ko ba komai dai na girme ki ko? To me yasa kike min haka?
Ita ma ta faɗa ai sai da ta ce ko.
To ba ma fatan wasu su koyi da irin abin da take yi, fatan mu dai su gane cewa yin hakan ba shi da fa'ida, babu burgewa a cikinsa. Kuma muna fata za a yi ɗauki darasi da irin a duba irin sakamakon da ya faru da ita, ita ma a ƙarshe ta zo bata ji daɗi ba. To muna fatan Allah ya sa a ankara, a kiyaye, a kula da irin waɗannan abubuwan, kuma a bi mu a cikin shiri na gaba don ganin wani shirin, amma fa ba da gumi zan zo ba shiri na gaba insha Allah.
Amma fa ba
Ke da gaske a haka? Ke ce kika faɗa haka?
Me?
Ke kike haka a gaske?
Ni ma da na faɗa sai da abin ya zo ya bani dariya daga ƙarshe.
To amma fa ba ke kike ba.
Ni ma ba ni nake ba.
Gaya musu ba ke bace.
Yawwa, shiri ne.
To.